A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni suna na Shafi'u Abdu Baituduwan, kuma mai baiwa gwamna shawara kan harkokin jam'iyyu a jihar Katsina. Na koma kan tambayar ka, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta sha bamban da gwamnatocin da suka gabata ta ɓangarori da yawa. Kama ga tun daga samar da ayyukan yi da kawo samar da ayyukan yi da kayayyakin more rayuwa da kuma abubuwa da dama, wanda dai idan da za a ɗauki lokaci kowane fanni ka ɗauka, to kana iya yin awa 2, 3, 4, 5, ƙila kana ma iya kwana kana jawabi kan nasarar da aka samu wurin ba gama ba. Misalin da zan baka ɗan kaɗan daga cikin wannan ɗan takaitaccen lokacin shine ka ɗauki ɓangaren kanta a reforming da aka yi na tsarin aikin gwamnati a jihar Katsina.
Gyara.
Eh, gyaran da aka yi na tsarin ma'aikatan gwamnati, wanda kaga tun daga ranar da aka rantsar da Malam Dikko Umar Radda, an saba da in kana da alaka da wani ko baka cancanta ba, kana iya zama permanent secretary, kana iya zama director, kana iya zama komi a cikin harkar aikin gwamnati. Amma zaman Malam Dikko Radda ya maida shi cewa sai wanda ya cancanta ya zama, sannan wanda ke da qualification da working experience to yana gaba ga wanda kowa ko ke gare ka. Tun ga yin permanent secretary, wanda ya shirya jarabawa, wanda Allah ya ba nasarar zama permanent secretary, wanda 70% ɗinsu bai da wata mu'amala ta mutum da mutum tsakanin shi da su, amma saboda sun cancanta ya ba su appointment na manyan sakatarorin ma'aikatan gwamnati. Haka kuma shi kanshi ɗaukan ma'aikatan gwamnatin, gwamnatocin da suka wuce baya tun daga 99 to date ba a taɓa yin wani gwamna ba a jihar Katsina da ya taɓa zuwa ya ɗauki ma'aikatan malamai, malaman makaranta mutum 7,000 a ɗauka ɗaya, sai gwamnatin Malam Dikko Radda. Wannan duka wannan achievement ɗin an yi shi a shekara 2. Sannan ka ɗauki ɓangaren masarautun gargajiya, su ma Malam Dikko Umar Radda bai bar su a baya ba, ta yadda ya inganta harkar masarautun gargajiya da hawan sallah da sauransu, da yi masa allowance allowance tun daga hakimai zuwa masu garura zuwa masu unguwanni. Haka kuma ta ɓangaren addini, Malam Dikko Radda nan ma bai bar gurin ba yadda ya same shi. Duk manyan limaman da ke akwai na manyan masallatan Juma'a da ke mazaɓu 361 a jihar nan, Malam Dikko Umar Radda tun da aka rantsar da shi zuwa yau ana ba su allowances allowances. Haka in ka ɗauki ɓangaren harkar tsaro, kowa ya sani cewa lokacin da muka zo gwamnati harkokin tsaro a jihar nan sun kai wani hali wanda za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma zuwan Malam Dikko Radda akalla ya taka rawa ƙwarai da gaske, wanda kila da ba dan matakan da yake ɗaukan matsaro din ba, da abin zai ci gaba taɓarɓarewa ne.
Mataki ɗauka cikin tsaro wanda kowa ya sani kuma zai iya gani ya ce ya yaba mashi.
To, matakin da ya ɗauka a cikin tsaro wanda kowa ya sani zaka iya ba mashi, misali ɗaya shine ɗaukar 'yan security watch da aka ɗauka. Ya ɗauki dubunnan matasa, an ba su aiki, an ba su training, an ba su kayan aiki, ko mutanen nan sun fito daga wannan area ɗin inda ke da matsala ta insecurity. To kaga wannan wani abu ne wanda kowa ya sani an yi shi a jihar Katsina. Duk da yake ita harkar tsaro ba gini ba ne, ba komai kake iya gani ba a ido a zahiri wanda za ka gane me aka yi. Amma dai yanzu in ka kalli irin yadda kasuwanni ke ci a yankin Batsari da sauransu, to kai ka san cewa lalle Malam Dikko Umar Radda ya yi nasara ƙwarai da gaske a harkar tsaro. To haka ma ɓangaren lafiya, zuwan Malam Dikko Radda an ɗauki ma'aikatan lafiya a jihar Katsina, an kuma inganta asibitoci a jihar Katsina, an yi upgrading ɗin wasu asibitoci daga PHC zuwa General Hospital. Sannan kuma su kansu PHC ɗin da ke ƙananan hukumomi, su ma za ka ga kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina akalla an ɗaukaka darajar asibitoci guda uku uku, wanda aka yanzu akwai kayan aiki a wurin, an gyara gine-ginen su, an yi gine-ginen ɗakuna, ana ba da magunguna a wurin, an kawo masu kula da marasa lafiya, sannan an kawo abubuwan hawa ga su malaman la in charge na wurin da kuma patient ɗin da in ta kama sai an transferring ɗin shi ta General Hospital. To, Malam Dikko Umar Radda ya taka rawa gani ƙwarai da gaske wurin harkar sufuri a jihar Katsina. In ka ma'aikatar KTSTA, kowa sani ita ce ma'aikatar da ke kula da harkokin sufuri a jihar nan. So an so sabbin motoci, an gyara wasu, kuma sannan an yi subsidizing harkar transportation ɗin. Guraren da ake biyan kuɗi da yawa, in ka je a KTSTA za ka samu ana biya akan kuɗi ƙanana, akan kuɗin da ba su kai kuɗin da ake biya ba a sauran tashoshi na mota. So kaga ta nan ɓangaren ma wani abu ce wanda ya kamata a ce Malam Dikko Umar da an ƙara jinjina mai, an kuma yi ba mai azumci na gwamna. Sannan ɓangaren ruwa ma haka, an yi ayyuka na ruwa, kuma in ce ana cikin yi, tun daga na cikin birnin Katsina da gyara wancan dam ɗin na Ajiwa da haɓaka wancan dam ɗin na Zobe da kuma yin canza wayar na ruwa Na ita kanta ƙwarai jihar, ƙwarai cikin garin Katsina. Shi ma wannan wani abu ne wanda sai mu ce alhamdulillah. Duka wannan hukumomin an kafa su ne don al'umma, kuma abin da zan ce shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin hukuma ce kowace za ka ga cewa akwai dalilin da yasa aka fata, kuma tana aikin da ya kamata, kuma aikin da take yi din ya yi daidai da abin da aka fata a kai shi. Saboda haka wannan kafa wannan hukumomi ci gaba ne ƙwarai da gaske a harkar ruwa ta jihar Katsina. To, ɓangaren hanyoyi ma an yi ayyukan hanyoyi sababbi, an yi gyare-gyare. Bari in baka misali, ɗaya daga cikin hanyar da kullum nake bada misali da ita shine hanyar da ta tashi daga Shargalle ta je Dutsi, ta je Yan Doma, ta je Ingawa. Wannan hanya hanya ce wadda kana iya ce mata wadda haɗa ƙasa da ƙasa, bi ma'ana duk wani aiki ko duk wani transportation da za a yi daga Niger Republic wanda yake da alaka da Kongolam, Mai Aduwa, Daura Emirate, za a ne southern part of the country. To babu wata babbar hanyar da ake bi, babu wata babbar hanyar da ake bi zuwa wannan kudancin Najeriya sai wannan hanyar tamu ta nan ɗin nan. Kuma tun daga mulkin Sardauna da aka yi wannan hanyar ba a ƙara taɓa ta ba, amma sai zuwa Malam Dikko Radda ka je ka ga yadda aka sabunta ta, aka gyara ta, aka haɓaka ta. Ita ma yanzu za ka bi ta babu ƙwarsani samanta, babu tunanin kai ka faɗa rami, an gyara ta ƙwarai da gaske. Sannan ita kanta cikin birnin Katsina ga ring road nan ana bypass, wanda ga ta nan ma kusan ana abin nan stage na ƙarshe na gama su. Sannan ga hanyoyin da ake ta faɗaɗawa na cikin garin Katsina, ga su wanda kowa in ya gani zai iya gani a zahiri. Duka wannan achievement ɗin an same shi ne a cikin shekara 2. To alhamdulillahi, shi samun jiha kuɗin shiga an samu ci gaba ƙwarai da gaske IGR ɗinmu, because kafin mai girma gwamna Dikko Radda ya zo, gwamnatin jihar Katsina za ga IGR ɗin bai wuce 100 600 million ba, 400, amma yanzu an yi boosting ɗin shi ta about 20 billion naira zawo Malam Dikko Umar Radda. To kaga wannan is a great achievement ga gwamnatin nan da kuma al'ummar jihar Katsina. Kowace hukuma in ka kalle ta tana ayyukan da aka fata dan shi. Misali Kasaroma, naga ko magazine ɗin da kuka buga kwanan nan, naga kwafi ɗinta, naga ayyukan da ya cikin watanni 8 na kafa na zawo Malam Dikko Radda, watanni 8 na wannan sabon shekara. Naga ya sa ayyuka da yawa wanda kuma duka ayyukan nan ayyuka ne wanda suka shahi al'umma, wanda suka shahi al'ummar jihar Katsina. Haka su ma sauran hukumomin, duk wanda ka za ga cewa abubuwan da aka fata dan shi ana yi kuma ana samun nasara. Alhamdulillahi, ai duka wannan nasarar da aka samu ya samo asali ne da gyara fasali da tunani da inganta ita kanta harkar siyasa. Misali, business as usual. Yana cewa business as usual shine a al'adance in an yi zaɓe a jihar Katsina ko a ma kowace jiha, za ka ga cewa wasu mutane ne kalilan ake zuwa wuraren suna ba da sunayen wa'anda za a ba appointment, ba tare da la'akari da wane ya yi wahala ba, ba tare da la'akari da wane ya ba da gudunmuwa ba, ba tare da la'akari da wane ya investment a cikin wannan huɗe ba. Wasu mutane kawai za a je a su ba da sunayen mutane, za ga ana faɗi tashi wurin neman alfarma wurin su don kama wasu mukamai ko wasu abun nan a gwamnati. Amma tun da aka rantsar da Malam Dikko Umar Radda, ya aika ya zanna da jam'iyya da 'yan siyasa na kowace ƙaramar hukumar local government 34 da ke gare mu, ya yi masa alkawari cewa za mu ba da appointment, za mu formation na government, za mu yi shi ne da yawunku. Muna son kowace local government ta turo mu da mutane guda biyu wanda za mu ba appointment. To in ka kalli wannan list ɗin da wanda suka constituting executive council na mai girma gwamna, 99% na council members daga local government aka turo su. To kaga ya darata siyasa, ya mutunta 'yan siyasa. Yanzu kowa ya san cewa idan kana son kai daraja, kai mutunci a siyasa, sai ka koma local government ɗinka. Siyasa fadanci, zuwa gidan wani ko zuwa alfarmar wani ko kama kawa da wani ko a rubuto ka daga wani guri, al'umma ka ne za su kawo ka. Sannan kuma ita kanta jam'iyyar da muke cikin ta, kafin ya zo jam'iyya, in an yi zaɓe an gama, aikin shugabannin jam'iyya ya ƙare, ba ranar za a nemo su. Amma zawwa Malam Dikko Umar Radda, duk abin da yake tasowa na roman demokuraɗiyya, za ga cewa ana sa shugabannin jam'iyyar APC tun daga state party chairman zuwa EXCO, ex officio na mazaɓa. Duk abin da ake na raba roman demokuraɗiyya ana ƙoƙarin a sanya suki kuma a yi tare da su. To gaskiya ni wannan guguwa ta sabuwar jam'iyya kawai ina iya ce maka ina ganin ta ne a jarida da in sun yi taro Abuja. Amma dai a Katsina idan abin da zan gaya maka kanta, zan ce maka babu da ita in reality gaskiya. Amma dai
Akwai ta mana, kamar misali ga sanata su Babba Kaita wanda yake tsohon sanata ne, ga tsohon sakataren gwamnati wanda yake tsohon sakataren gwamnati, sannan ga wasu 'yan jam'iyyar PDP suna ta bari suna komawa cikinta.
To ai duk wa'annan da ka lissafa mun ci zaɓe dama ba tare da su ba. Ko ka manta a lokacin da dama suna can a PDP su suna da ƙuri'a 400,000 da wani abu. A nan muna da ƙuri'a 800,000 da wani abu.
So kaga kamata yayi yanzu da kai min wannan lissafin, sai ka ce mana akwai wani ɗan jam'iyyar APC wanda yana cikin lissafin 800,000 ɗin da mai girma duk ɗaya samu ya dawo cikin su. So kenan idan wancan group ɗin dama ba namu ba ne ba, muka kada su zaɓe two times, yanzu in sun koma wani ɓangare, ɗan gidan jiya za ta koma. Kila ka fahimce ni. So da a ce daga cikin jam'iyyar APC kai man lissahi, duk wa'annan da ka faɗi dama PDP suka yi, su suka tallata Yakubu Lado a Katsina, su suka tallata Atiku Abubakar a Katsina, amma suna wancan group ɗin, suna wancan tahiye, aka zaɓe duk ɗaya linka su biyu ƙuri'u. To kaga yanzu ma dan sun ce sun tashi daga can sun koma wani ɓangare, ai ba issue ba ne wurin mu. Amma issue da ce aka yi akwai jigajigan jam'iyyar APC a jihar Katsina wa'anda suka bar jam'iyyar tahiyar APC sun koma suka bar wa'in hidimai, to shine zamu kalle shi a matsayin akwai dama mutane ne ba cikin gaske ba. In mutumin da bai tare da kai ya canza gida, haka ba issue ba ne wurin ka. Sannan abin da ke so ka ƙara fahimta shine ko a ita PDP din, cikin ƙuri'un can 400,000 da wani abu suka samu lokacin da aka kara da mai girma gwamna, ai za ka samu cewa 70% ɗin sun dawo cikin jam'iyyar APC. To gaskiya yanzu kake bani wannan labaran, amma mu bari mu ga sai lokaci yayi, sannan kila in abin ya tabbata sai mu ga menene. Amma dai bana tunanin mutumin da ya zo shekara 3 yana riƙe da al'umma, yana riƙe da jam'iyya, yana riƙe da mutane, sai yanzu kila wani dalili ya sa Allah bai baka nasara ba, kuma za ka yi tunanin ka koma kai wani abu daban. Ban wannan zaton yanzu kake fara bani wannan labaran, amma bari in lokaci ya in sun koma sai mu sake irin wannan hira da kai. To gudunmuwar da mai girma gwamna ya ba da, dan dai kada ka ce na yi san kai, da na ce ba a taɓa gwamnan jihar ba da ya ba matasa gudunmuwa irin Malam Dikko Umar Radda. Kila ka da magana ta.
To, kawo misalai.
Misali zan baka, ni da kake magana da ni yanzu matashi ne, special advisor ne. Idan ka je council, wanda bi ma'ana babban majalisar zartarwa ta jihar Katsina, kashi 65 zuwa 70 matasa ne. Kashi 65 zuwa 70 matasa ne. Idan ka je parastatals na jihar Katsina, kashi 65 na parastatals ɗin Katsina matasa ne. Idan ka diba special assistant na mai girma gwamna, kashi 65 daga cikin 100 matasa ne. Idan ka diba special abin na SSA na mai girma gwamna, kashi 65 cikin 100 matasa ne. Idan ka diba shugabannin ƙananan hukumomi, kashi 65 daga cikin 100 matasa ne. To ai mu kaga ba a taɓa gwamnatin da 100% ta matasa ce masu jini a jika ba irin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Wannan ta ɓangaren tahiya da gwamnati kenan da appointment. Sannan idan ka zo kuma empowerment da ake ta yi kullum, da ba da tallafi, da hukumomin da aka kafa don su tallafa wa matasa ɗin, da ba su training, da ba su jari, to shi ma kana iya kai baɗi kamar kana lissafi kan gudunmuwar duk ɗaya ba da a harkar matasa ba kai ƙarshe ba. Amma wannan na baka ne a dunkule, domin idan an ce council members 60% matasa ne, idan an ce local government chairman 60% matasa ne, idan an ce head of personnel da ke garin a jihar nan 60% matasa ne, to kenan matasa ne ke ta da gwamnatin jihar Katsina.